Su sun kashe kowa matsala kuma asibiti. Su dubi tsohon da bai taɓa firgita ba cikin rashin lafiya, su firgita shi, in sun ga dama ya mutu. Ka je wurin haihuwa ka ga yadda 'yan nursing ke daka ma mata tsawa, suna firgitar da su. Wanda in ka je kuma ka ga yadda ake wa 'yan nursing lecture, sai ka yi tsammanin wasu annabawa ne ake karantarwa, saboda ana koya musu ɗabi'o'i na musulunci sosai, da tausayi da jinƙayi da mu'amala yadda za su yi da marasa lafiya. Akwai wanda gabana wani lokaci wata asibiti nan koko mun je lokacin muna yan saka primary, an tafi da asibiti. Wani tsoho an ka ɗauko shi ya yi rakyaf, sai likita ya ce, "Ka kurdan uban gada, ka mutu ga banza, kana can ƙauye muna shan ganyen banza da wofi, dabbobi kawai." Ya yi ta zagin su. Wannan menene? Ba kirki, sai ka ɓata sana'a. Amma yau inda za ka yi abin da ya kamata, ɗan nursing, malam mai karatu mai zauna ya karanta, sai ka hishi lada. Ɗan nursing kai ne fa wanda idan haka ce ka gaji, mala'ikan mutuwa za ka miƙa ma. Da zarar ya ce ya gaji da kai, ka mutu. Ko yaya? Eh, ba shi ne ba? A ce an kai shi asibiti, a ce an kai shi, sun ce a dawo da shi, a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Eh, wa inna ilaihi suke cewa. Da zarar nurse ya ce bai iyawa da kai, ka mutu, ka shiga uku wallahi. Dole ka firgita mutanenka. Kuma ko abinci ko kwano ya motsa, za ka tsammanin mala'ika ne ya ta ka sani. To amma 'yan nursing wasu ku sun zo sun ɓata al'amarin, wanda aiki ne na lada, wanda jagora ko ita ce Rufaida, wadda lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, in yanzu ka je karatun nursing, na yi certificate akan nursing, in ka je wajen karatun nursing sai an karanta ma ita, sai an karanta ma tarihi. Lokacin da aka jimma Sa'ad nan ga aka halla shi, jijiya ta katse wurin, ya kama jini ya ƙi bari. Ita ce annabi yasa tana nursing ɗin wannan jijiya ta Sa'ad, ana kula da shi. Ta wannan nema malamai suka ga halaccin aikin nursing ma ga mata. Kwarai kuwa, saboda mai zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna na Fatima ana zuwa su wajen jihadi, su ne 'yan nursing nan wajen jihadi, su ne ke kona bakar tabarma ta kaba wadda an yi kwanci a kanta, an gaji, ta sha zufa har ta gaji, ta tsotsi abubuwa da dama. To irin wannan tsohuwar tabarma kaba, yan an kona ta, hauɗin ta, tokarta, yan an zuba ma rauni kamar aidin take tsotsaye jinin take wurin ya fake. Ƙwarai kuwa. Haka nursing yana da asali, amma wasu 'yan nursing sun ɓata shi. Ga tsafta, in ka gansu da kyau fal, amma wani in ya cije ka magana haka mutu ba ka samu wanda zai cije ka yana. Wani an kawo shi ana ta ƙoƙarin ya za a yi a kula da shi, ina sai wani ya firgita shi. Kai, wasu abubuwa sai a ɓata su wallahi. Kamar malami ne yana karatu ya ta tsine wa mutane, yana tsinewa, yana Allah ya hallaka, Allah ya kashe, Allah ya tsine ka, tsaya nan, kakka ɗaure ni kuma kakka wulaƙanta kanka. Kakka ɗaure ni kuma mi kada ka wulaƙanta kanka. Allah ya sa kuna fahimta ta sosai. Ana fahimta, ana fahimta sosai? Ta. Sai me? Eh? ويراد بها الشعر ويراد بها الطب، لأن الأطباء من قديم الزمان أيضا هم الذين يفهمون شأن جسم المريض، sha'anin jikin marashi lafiya, su je su lallatsa shi. Da zama muna karanta wani baiti cikin tamrinatu na Albalagatul Wadiha. Wane ne zai kawo wani mawaki yana kamanta tahiyar zaki? Babban zaki in ya kosa zaka ga tahiyar shi sannu sannu ne. Ko giwa in ta kosa ai tahiya sannu sannu, kai tahiya sannu sannu sai giwa zai me Ina wa yanga masu gaugawa, ba haka abin yake ba? Ai sannu sannu ake so. Ba haka ya ce ba? Wa zai kawo min baitin na Larabci? Ba na Hausa, ba na Larabci. يطأ الثرى مترفقا من تيهه فكأنه عاص يجس عليلا. يطأ الثرى من تيهه, zaki ne wanda yana takin ƙasa, min tihihi, saboda takamashi, faka'annahu asin, kamar consultant ne na likita, ya jussu, wanda ke daddafa jikin alila, marashi lafiya. In ka samu sabon abin nan, zai zo kawai da kanulan shi, ina ke damun kanan ne kawai ta to gyara, buɗe, kaza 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 kaza. Amma in ka samu consultant yana zaune, zai dube ka hankali kwance, ya ce mu ji, sai ya ɗanya haka, sai ya koma ya haka. Amma da ka samu ɗan caburo, zai bi ka duk ya bubbuge ka cikin lokaci. Shi kenan mai kowa ta ko ya haƙuri ya nosin. Ai na yaba kuna da asali, na ce wasunku suka ɓata ku. Duk mun haihe su, mun haihe yan health, mun haihe mi yan nursing ɗin, duk muna da su. Amma dole ne a tsaya ya faɗi magana, ko ba gaskiya ba? Muna son nursing ɗin. Ni na kallafa kaina ma har certificate na je na yi. Cikin wahalce-wahalcen karatun da na saka kaina na wahala, har da certificate na ya kan nursing. Don kada mutum ya zauna ba aiki, ko ka yi wasa wani yayin renin ga ya ce ai baka san wurin ba ne, ba field ɗinka ba ne, shi yasa tun da baka taɓa wannan ba. Ka san mutane kowa sun ɗaya kai waya ɗan samu gehen da shi ɗaya sani ta zagin mutane da shi. Ina wace irin rayuwa ce? Ba a yin haka nan. Karatun kuma Allah ya sauƙaƙa. To sai ku ja gaba mu ji. Na'am. Eh eh انتهينا عن هذا، انتهينا عن معناه في الشعير ومعناه في الطب. نعم، نمشي إلى ما بعده. نعم نعم، تفضلوا. نعم، ina wurin tashi? Ku karanta mana ko ba ku tashi? Eh, أنواع الأحكام ko أنواع الحكم؟ أنواع الحكم، أنواع الحكم. Ka rufe shi na inda yake, na gan shi dama da injiyar naku na faɗi. Eh, wal ahkamu sab'a, wal ahkamu sab'a. Ba mu yi ta'arifin mi, a'a, hankalin ka kwance, ina da shi. Eh, ana fahimta sosai? Akwai shi na ina gani kuma hankali kwance. Wal ahkamu sab'a, hukunce hukuncen nan guda bakwai ne. To kafin mu je can, ma huwa al hukmu? Na'am. Eh, الحكم اللغة والاصطلاح. الحكم في اللغة وفي الاصطلاح. في اللغة المنع والحجز، في اللغة المنع والحجز. وسمي الحاكم حاكما لأنه يمنع الظالمين من الظلم، أي يمنعهم عن الظلم، يمنعهم عن ظلمهم، أليس كذلك؟ Yana hana su daga barin zaluncinsu. واضح؟ وسمت العرب لجام الدابة حكمة لأنها تمنعها من التحرك أو من التحركات والجموحات. Dan tana hana ragama, ana ce mata mi? Ragama. Ba haka muka ɗauke ta ba, muka ɗauko ma'anar Larabci muka bata. Abinda menene burgam?